Da yaji. Na fa ce ma da yaji.
Ba hajiya lafiya me faru?
Kuma wallahi da daga cin abinci.
Akwai yaji.
Da nace kai a kan kika dafa abincin da kika sa a ciki.
Akwai yaji.
Daga cin abinci.
Akwai yaji.
Yaji kika zuba abinci.
Shau ka can, can, can.
To, ke da kika aikata sai ki zauna ki gadin shi. Dan ni bacci za ni yi.
Sannan da ji.
Ina da
Aisha, Allah kiyaye.
Allah ya kyauta.
Allah kyauta.
Wani shegen ne daure ni? Ba ce wani shegen ne daure ni?
Ki ci abinci ne baka da lafiya shine na tsaya da ba shine aka ɗaure.
To kwance ni.
An ce ma An ce an ƙwace ka za ka ke yin kisa mu.
Billahi lazi ki kwance ni.
Za ka wuce.
Kwance ni, kwance ni. Na yi masifa ce. Wannan makirci ne kawai irin naku wannan. Ya za a ci a ɗaure na ci ban da lafiya? Haka ake rashin lafiya?
Don Allah ina so in roƙe ka wani abu ɗaya, za ka mini?
Me kika taɓa nema ba muke ba? Faɗi.
To don Allah Alhaji ka rantse.
Na ji zan iya mai sai ba sai na rantse ba. Zan iya, ke dai ki faɗi abin da za ki faɗa. Me?
Abin da nake so in roƙe ka shine don Allah don Annabi. Ga takarda. Kaga dai mun yi zama da kai na amana kuma ni na ji daɗi ƙwarai da gaske, ba abin da na taɓa nema wanda baka mun ba. Haƙƙin aure komai da komai kana bani. Amma yanzu so nake don Allah don Annabi mu rabu cikin mutunci ba tare da tashin hankali ba. Kuma ni ina roƙon Allah ya baka mata wadda ta fi ni, kuma ni Allah ya bani kamar ka. Tunda ka gani yanzu duk laifin gidan nan idan ya faru ni ake ɗora ma laifi. Yanzu gaskiya.
Allah na gode maka. Ai ni ɗin nan ba ta wasa ba ce ni Delu. Haba, ai kowa ya ja da ni wallahi sai ya faɗi ƙasa. Na shirya wa Lami cewar ita yar bori ce ne mata ƙarya na gaya Alhaji, amma Alhaji bai sake ta ba. Na kulla mata sharrin maita a gidan nan, amma Alhaji shi ma bai sake ta ba. To in Allah ya yarda yanzu ta faru ta ƙare. Wannan maganin da na je na zuba masa a abinci, tunda girkinta ne dama. Allah ya ya kama ta. Ta bar gidan nan har abada. Haita ta haita ta. Wallahi. Ai kai, ai ko ma ba a sake ta ba yanzu a wannan tugun da na shirya. To billahi na dinga tugu kenan daga nan sai na ga bayan Lami. Haba. Me za a yi da kishiya?
Su magana fa?
Wanda na gaya maka.
Haba Lami. Kin taɓa ganin ai babu tunani nazari tukuna. An bari kuma da baki gani ba sai da zan tafi. Ki bari in na dawo sai ga miki. Halin da ake ciki.
To shi kenan.
Eh? To kuma ko mina naki ne?
Na ce
Kar ki damu, in na dawo sai mu magana.
Alhaji, na manta in gaya maka.
Eh.
Da Allah ina son ma zan je unguwa.
Menene? Je ki, je ki, je ki, je ki.
To sai ka dawo.
Na?
Ina so zan je unguwa.
Unguwa?
Da Allah ina so zan je gidan ƙawan nan tawa Labaru.
To, to, sai aka yaya kuma daga nan?
Dama can ne zan tambaye ka kafin ka fita.
Sai ki haɗo kayanki ki je na su ki saki ɗaya.
La ilaha illallah. Mene maka Alhaji, na shiga uku. Wai, lalle, yau ni da nake raina malmalar tuwo, yau loma ta fi ƙarfina. Amma ba komai, na yi zaton za a saki Lami, amma yau an waye gari ni da ni Alhaji ya saka. To ba komai, ko dai ya janye sakin da ya mini, ko kuma wallahi tallahi shirya wa Alhaji makircin da gaba ɗayan garin nan ba za a ƙara ganinsa da mutunci ba. Da ni yake wasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya Delu, ya na ganki a mutsa haka?
Na? Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Me ya faru ne Hajiya Delu na ganki a mutsa haka? Me ke faruwa?
Ka gani Alhaji Tanko ne ba shi da lafiya jiya da daddare. Na kwana wallahi samu ya haɗu da taɓin hauka. Saboda haka ban yi bacci ba jiya wallahi ban bacci ba.
Hauka?
Taɓin hauka ne ya same shi to shi ne ya haukace a jiya da daddare, to shi ne ni kuma ban yi bacci ba.
Alhaji Tanko ya haukace?
Ina falo ina ta roƙon Allah ne alwala ne sallah. Wallahi Alhaji ban yi bacci ba, roƙon Allah kawai nake Allah ya ba shi lafiya. Allah ya karɓi roƙona. Da safe yana fitowa ya same ni akan darduma ina sallah. Kawai yana fitowa sai ta min da ni na sake ki.
Ya sake ki?
Eh, eh.
Alhaji Tanko? Kai amma Alhaji Tanko akwai mutumin banza.
Ba ni na san ban mai komai ba, ba abin da na mishi.
Amma Alhaji Tanko bai kyauta ba.
Ba abin da na mishi, ni abin na fahimta ko kawai dan da yana da kuɗi shi isa ake haka. Giya kuɗi ce take jan shi kawai.
Hajiya Delu ki haƙuri. Zan je in same shi. In Allah ya zan sasanta ku. Kar ki samu damuwa.
To, na gode.
Kar ki damu. Alhaji Tanko! Alhaji Tanko! Wani irin aikin banza ka aikata haka? Eh? Wani irin aikin banza ne kake yi haka Alhaji Tanko?
Me faru?
Delu ta zo ta gaya min cewa ka bata takarda. Yanzu kai ka ga ya kamata ka yi haka? Mutane na ganin ka da daraja a gari amma kana aikata aiki irin na yara.
To sai aka yaya yanzu?
Ai sai ka wannan
Shi ne ta turo ka da kyan ko kuwa?
To ga irin tsiyan nan na zo zan wuce mai gari ya ce in zo in gaya maka cewa yana neman ka sai ka shirya mu tafi.
Ka ce kawai mai gari na kira ka tsaka wanda faɗa shiga mu je. Hawa Alai Saminu. Ni wallahi na ɗauka wani wasu kuɗi na ne ma suka zo.
Irin wannan aiki da kake yi baka kyauta ai sai mutunci ke zube a gari.
Shiga mu je. To yanzu zan mu je dai.
A Hajiya na ji jawabin ki. Amma ta shiga gida wajen iyali. Shiga ciki wajen iyali na. Shiga ciki wajen iyali na. A Allah shiga mata malam.
Ranka ya daɗe.
To ka ji abin da ya faru.
Na ji abin da ya faru ranka ya daɗe.
To Alhaji Tanko, ka ji jawabin Hajiya Delu. Shin ko akwai wani ƙarin bayani da za ka yi a kai?
Wannan duk abin da take yi ita tana ne don kada in ƙaro mata kishiya.
Na'am.
Shine dalili. Ni kuma yanzu nan zancen aure ban ma janye shi ba, tunda shari'a ta amince in yi yanzu ma kawai dan ban samu matar da zan yi auren ba ne.
Kaga dama shari'a ai bata hana ba, tunda ta ce daga guda ɗaya ne zuwa huɗu. In Allah ya sare maka aura. To alhamdulillah, kuma maganan cewa baka sami wanda zaka auren ba, sai ka so samu wani wuri da ke man kaikai. Saboda ga 'yar wajen liman, sai ka to sai a nema.
Ah, to ai mun nema ai. Alhaji Saminu.
Kwarai kuwa.
Alhamdulillah, to liman ka ji.
To ranka da wani yarinya ya kace hukuncin da kai yanke.
To alhamdulillah, ai an ba da.
Ai ba.
A zo cikin sauƙi. Allah shi tabbatar da alheri.
Kuma mun gode.
To Allah shi tabbatar da alheri. Allah shi tabbatar da Eh.
Kuma shine ake ta wannan badakala.
Ya barke sai na wuni.
Lafiya lau. Ya gida?
Ranki daɗe. Ya mutan gida?
Lafiya kalau.
Ina fata kin samu saƙon daga magabata.
Na samu.
Alhamdulillah, to yanzu ya ake ciki?
A wannan kuma ai sai ku yi magana.
Ai to haka ne, kuma tunda dama ka san mun riga mun haɗa komai, kawai gabatarwa za a yi.
Insha Allah.
Sai dai kawai fatan a ba mu haɗin kai don a zauna lafiya gaba ɗaya.
Ina fata dai ba za ki yaudare mu ba.
To gaskiya ai wannan 'yan manyan mutane ce, kai da gani ka san ba za ta kawo matsala ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ai manyan mutane ai sun fita daban.
Gaskiya ne.
Eh, illa dai kawai duk abin da ake ciki dai daga baya kuma ta samu sallau. Ina ga sai mu zo. Amma kafin nan baki da wata matsala dangane sha'anin buke-buke da zaki ko wani?
Eh to. Sai mun zauna.
In dai da akwai gwara ki aiko ko da a rubuce ne ki tsara.
To kin tsara sai aiko min da shi.
To.
Za mu koma ko?
To, ku gaida.
Yan jima. Madalla. A gaishe su. Abin da ya sa kuka na tara ku, kamata ya ce ke ya yi babba, ya kamata ki ja girman ki, ki zamana ku ja girman ku, ke kuma karama ki su mai gidan zinare sai ki musu ladabi da biyayya, kuma kaddara gaba ɗayan ku aljanna ku tana ƙarƙashin diga da ne kun bi ni ba ma na fatan a ce kun saba mu. Allah ubangiji ya taya mu gaba ɗaya, kuma abubuwan da kuka haifa Allah ya raya su. Magana.
Kamar yadda ku ce, insha Allah tun da nake babba zan yi tsakani da Allah. Ko kana nan ko ka fita ko ka yi tafiya, Allah ya za mu zauna lafiya, kuma su ma a roƙon musu su bi mu sau da ƙafa.
Ya ke lafin baki da abin cewa?
Yayi babba, ina wankin ki na je na wanke miki.
Da ai karki da mutum da mai wanki da guga a gida.
Allah ubangiji ya sa mu dace.
Sai Allah. Ayo an yanka ta tashi. Wai an dafa kaza an bai mai kaza kai. Da sake. Wallahi abin da bai ba. To an yi malamin nan haka ne ni cuta. Shi fa ice mini fa ba ma za a taɓa min kishiya ba a rayuwata. Amma yau gashi an manta ɗaya da ni. Kuma yanzu an zo an sake aure wata wai biki. Mun zama mu uku a gida. Haba. Ai wallahi kamata na fi ƙarfin amin kishiya. Wallahi bari har mu zama mu uku wallahi da sake ba zan taɓa yi ba. Ai yanzu da kaina zan tsaya na tsarawa kaina maganin komai wallahi. Yanzu samu zan yi mu je mu haɗa kai da Lami. Mu je in ritsa ta. Ayan gaya miki yanzu duk abin da ya faru a bayan da ke duk ki manta shi. Kin ji ko? Yanzu sabuwar rayuwa za mu shiga.
Ba komi, ba komi.
Yawwa. Yanzu abin da ke so da kike gane, kin ga yayanki biya gidan nan, yayana biya gidan nan. To me ya rage mana? Ai mun riga mun kame gida kuma gida ya zama namu. Wannan makirar da aka auro mana wai Bilki ko? Da kanta za ta kwashi yana ta ta bar gidan nan.
Gaskiya wallahi ai wannan ma takura ne shi ma Alhaji, ni ban ma san abin da ya kai shi ba.
Mada'awar boka na da rai a duniyan nan ba za mu ji kunya ba.
Ji ko? Saboda haka ki ƙyale ni da ita. Wa, na wasa ne.
Salamu alaikum. Yaya, ashe kuna nan? Da kun faɗa min ni ma da na sa irin kayan. A yara kina da shi ne? Eh, ya siya min ni ma an kawo.
Makara ashe.
Yaya, na gama abincin.
To, sai yaya? Ki zuba mana ni da ita kawai.
Wai ni da wai mu je mu ci tare.
Ke sai cusa kai ba kwarjini. Ki zuba mana kawai ni da ita.
Allah ba ki haƙuri.
Malam, abin da yake tafe da mu shine gaskiya kishiyarmu ta uku ta takura mana a cikin gidan nan ba ma sakewa. Shine muka zo domin ka taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake ka, a samu Alhaji ya sake ta ta bar gidan ta bar mu mu sakata mu wala. Mun da ya kare ki.
Batun a zauna a ce mijin mata Malam Tanko zai sake ta, wannan bai taso ba, ku share shi ma a cikin zuciyar. Sai dai za mu iya yin nasara ta wajen abu guda, domin na lura na duba cewa wannan za ta haifi wani yaro, wanda wannan yaron ɗin nan shine zai ƙwace ainihin wannan mulkin gidan nan. Komai da za a yi wannan gida shine gaba, ga yaran ku su ne manya, amma su za ka gama su ne baya a gare shi. Saboda haka abin da za mu iya yi, za mu iya yin nasara wajen hana ta wannan haihuwa.
To, da babu ai gara ba daɗi ko?
Eh to, hakan ma yayi ma ana ta haihuwan kada ta zo ta haifar mana jaraba cikin gida.
To shi kenan, za ku dawo rana irin ta yau, ni kuma zan tanadar muku maganin da za ku rinka bata ta abinci ko ta abin sha, wadda in ta sha ko ta ci ba za ta haihuwa ba.
Yayi.
Allah ya kai mu lafiya.
Mun gode.
Allah ya kai mu lafiya.